Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu daga Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, ƙasashe guda uku na yankin Sahel ɗinnan na sake samun ci gaba tun bayan juyin mulki a ƙasashen guda uku, wanda a yanzu haka ƙasashe da dama ke son sake ƙulla alaƙa da kuma yarjejeniya ta kasuwanci tsakanin su da ƙasashen da kuma ƙungiyar AES. A yanzu haka dai, mai sauraro, ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu haka, yayin da Morocco ta buɗe gaɓar tekunta da ƙasashen yankin Sahel ɗin, wato Nijar, Mali, Burkina Faso, a wani taro da masarautar ta yi ta shirya a Marrakesh tare da wakilan ƙasashen guda uku, wanda a yanzu haka za ku ji dalilai da kuma sakamakon da za a haifar idan har wannan lamari ya afku. Duk da dai zuwa yanzu ƙasashen yankin Sahel ɗin guda ukun ba su tabbatar da amincewa da wannan lamari ba. Kai dai kawai, mai sauraro, gyara zama domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Kafin nan dai muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Maroko ta buɗe ƙofofinta ga ƙasashen yankin Sahel guda uku waɗanda ke ƙarƙashin takunkumin karya tattalin arziki na ECOWAS a wani taro da masarautar ta shirya a Marrakesh tare da wakilan ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar. Ita dai Maroko tana son ba waɗannan ƙasashe damar amfani da gaɓar tekun Atlantika domin yin fiton kayayyakinsu daga ƙasarta. Wai shin Morocco na neman samun tasiri ne a yankin ta hanyar kafa hulɗar tattalin arziki da ƙasashen na Sahel? Abdulrahman Hassan ya yi mana nazari, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Kusan dai faɗuwa ce ta zo daidai da zama ga ƙasashen guda uku na yankin Sahel waɗanda ba sa ɗasawa da ƙungiyar raya yankin yammacin Afirka akan sha'anin tattalin arziki, wato ECOWAS. Morocco tana son yin amfani da wannan dama domin ƙara ƙarfafa tattalin arzikinta da kuma ƙarfafa hulɗa tsakanin ƙasashen na Sahel. Sai dai tambaya anan shine cewar hulɗar tattalin arziki don cin riba ko don faɗuwa. Akwai dai ayoyin tambaya da akan iya azawa akan wannan tayin da Morocco ta yi wa ƙasashen guda uku, waɗanda ko ɗaya daga cikinsu ba wanda yake da iyaka da ƙasar. Ko da ma an ƙulla wannan hulɗa ce ta kasuwanci tsakanin Morocco da ƙasashen na Mali da Nijar da Burkina Faso, dole ne duk kayayyakin da za su biyo ta tashar jiragen ruwa na Morocco sai sun ci kusan sama da kilomita 2000 kafin su iso gare su, ko su biyo ta Algeria ko kuma ta Mauritania kafin su kai Burkina Faso ko Mali ko kuma jamhuriyar Nijar. Saɓanin Benin da ke baki da hanci da Nijar da Burkina Faso, wanda ya fi zame masu arha da kuma sauƙi. Ibrahim Khan, masani mai yin bincike a cibiyar Open Society Initiative for West Africa, OSIWA, ya ce Morocco ta yi haka ne domin damawa Algeria lissafi.
Je pense que le premier étage, c'est, vous savez, il y a une des parties qui est en conflit ouvert, si je puis dire, à savoir le Mali avec l'Algérie. Et donc, c'est comme une
Da farko, wani abin da ya kamata a sani shine cewa Mali da Algeria na da 'yar tsama, ba sa shiri.
Le Maroc.
Wannan alaƙa ko hulɗa da Morocco ta ƙulla da waɗannan ƙasashe, wanda Malin ke da mahimmanci a cikin haɗakar ƙungiyoyin ƙasashe uku na Sahel, ta yi haka ne domin ɓata wa Algeria. Sannan abu na biyu shine cewar Morocco ta jima tana neman buɗi na hulɗa ta tattalin arziki da ƙasashen yankin yammacin Afirka. Yin hakan ya zame mata wani buɗi.
Le Maroc est toujours à la recherche de débouchés économiques dans la région ouest africaine.
Masana dai na nazarin cewar wannan haɗin gwiwa da ake ƙoƙarin taso da shi ta hanyar wannan shiri na samun damar shiga tekun Atlantika tsakanin Morocco da ƙasashen na yankin Sahel wani shiri ne kawai na siyasa. Morocco na fafutukar ƙara samun karɓuwa a yankin ƙasashen kudu da hamada fiye da Algeria, wacce dama take yin takun saƙa da Morocco akan batun Polisario da take goyon bayan masu neman 'yancin gashin kai don ɓallewa daga Morocco. Abin da ya daɗe yana ɓata wa Morocco rai. A wani ɓangaren, ana tunanin cewar ƙasashen yankin yammacin Afirka wasu sun tattauna da Morocco domin ta yi tayi ga ƙasashen na Sahel don a hana su faɗawa cikin hannun ƙasar Rasha. Ahmadu Uld Abdallah wani tsohon jami'in diplomasiya ne na ƙasar Morocco.
Les Marocains sont très prudents, ils ne peuvent le faire.
Qu'en discussion, et ça je suis convaincu, avec le Sénégal et la Côte d'Ivoire.
Morocco ta san abin da take yi sosai.
Ils ne feront rien sans l'accord de ces deux pays.
Za su iya tattaunawa da wasu ƙasashen ko misali Senegal ko kuma Cote d'Ivoire.
Les Marocains sont très prudents, ils ne peuvent le faire qu'en discussion, et ça je suis convaincu, avec et le Sénégal et la Côte d'Ivoire.
Ina ganin dole ne a yi haka ɗin domin shiga tsakanin waɗannan ƙasashe da Rasha.
Ils ne feront rien sans l'accord de ces deux pays.
Saboda Amurka da Turai ba sa son Rasha ta kasance a ƙasashen yankin kudu da hamadar Sahara.
Les Marocains sont très prudents, ils ne peuvent le faire qu'en discussion, et ça je suis convaincu, avec et le Sénégal pour éviter qu'on s'engage trop avec la Russie.
Dama kun riga kun san cewar Algeria babbar abokiyar cinikayyar makamai ce da Rasha. Ba a son ganin Rasha a wannan yanki.
Parce qu'il doit y avoir les Américains, les Européens, parce qu'ils n'ont pas envie d'avoir les Russes à leur influence.
Yanzu haka babu ko ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashe guda uku da ya sanar lokacin da zai fara hulɗar da Morocco. Sannan ko da ƙasashen sun yi wannan hulɗa, to kam idan har Morocco ba ta yi masu wani rangwame na musamman ba, zai wuya a yi don cin riba, saboda nisan da ke tsakanin ƙasashen da bakin teku na ƙasar Morocco.
Tofa turkashi mai sauraro, wannan kenan. Yayin da kuka ji rahotanni da kuma dalilai da zai sa a ƙulla wannan alaƙa, yiwuwar alaƙa ko rashin yiwuwar ta tsakanin Marokon da ƙasashen yankin Sahel ɗin guda uku wanda suka haɗa da jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Yayin da kuka ji nazari akan wannan lamari daga ɓangare da dama, wanda wasu ke tunanin wannan lamari ba zai yiwu ba sakamakon nisa da kuma rashin cin riba da za a yi muddin ta fuskar kasuwanci za a ƙulla wannan alaƙa, sakamakon nisa da Marokon ta da jamhuriyar Nijar ɗin, Mali da kuma Burkina Faso. Sai dai a ɓangare guda kuma wasu na ganin cewar wannan siyasa ce ta yadda ba a so ƙasar Rasha ta raɓi jamhuriyar Nijar ɗin, Malin da kuma Burkina Faso. Wannan ta jawo Marokon ta shigo domin ƙulla alaƙarta da yankunan Sahel ɗin, wanda ta haifar da buɗe bodarta ta teku tsakanin Marokon da kuma jamhuriyar Nijar ɗin, Malin da kuma Burkina Faso, wanda a wata tattaunawa da kuma shirya taro da suka yi a masarautar da ke Marrakesh, babban birnin Marokon, wanda wakilan ƙasashen guda uku suka hallara dai a wannan taro da aka gudanar. Sai dai zuwa yanzu dai ƙasashen guda uku ba su bayyana amincewarsu ba ko kuma ƙin amincewarsu ko kuma yaushe ne za su fara ƙulla alaƙa tsakaninsu da ƙasar Marokon. Mai sauraro, sai dai kawai ka tara ka jira ka raka domin jin mu da cikakken rahotannin a nan gaba idan har wannan lamari ya afku. To muna fata Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya shige wa jamhuriyar Nijar ɗin gaba, Mali da kuma Burkina Faso a dukkan lamura. Munafukai da kuma azzalumai na shugabanni, Allah ka kaɗar da su. Haka zalika munafurcin masu munafurci da yahudancin masu yahudanci, Allah ka kawo ƙarshen su, ka yi mana gamdakatar a ƙasashen namu baki ɗaya. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji kwamen ɗinka ko kuma tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta cikin wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar haka. Haka zalika muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Da wannan za mu ce bi salam, a huta lafiya, ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bi salam, sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.